إله العالمين تعالى خديمك نادى يا رسول تعالى.
خديمك نادى يدعو محمدا وليس يرى غير الرسول إمالا.
خديمك نادى يا رسول فلا أرى فقيرا إلى غير الإله تعالى.
Jërëjëf Baay war nañu. Jërëjëf Baay. La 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 la. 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 Jërëjëf Baay.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku. Kuma muna ainihin yi wa mutane yan uwa musulmai barkanmu da wannan wata mai tarin albarka da daraja. Sannan wata ne da ake ‘yanta bayi, Allah ya sa muna daga cikinsu. Allah kuma ya sa duk alkhairin wannan watan mun same shi albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ‘yan uwa, kwana biyu ba mu ɗan yi wani bayani ba ko taimako da muka saba yi a nan gunda muka saba. Na ce to bari in fito da wani sirri shi ma kashi na biyu, wato sirrin Yasin ne amma kashi na biyu. Wannan ana kiran shi Yasin mai juyo da hankalin masoyi ko Yasin mai mallaka. Insha Allah. To yanda ake yin shi shine bai da wani wahala, kowaye zai iya yi insha Allah. In kana da mai gida ne ko kana da budurwa ko mace ne take so ta yi wa saurayinta, to duka za a iya yin wannan Yasin ɗin da yardan Allah ta'ala. To yanda za a yi aikin shine za ki samu allo da tawada ko ka samu allo da tawada, sai ka rubuta Yasin ƙafa ɗaya, amma a juye za ka yi rubutun. Idan za ka, wato za ka fara daga ƙarshe kenan. Ina ga ƙarshen Yasin ai shine daga kan ayan innama amruhu, sai kuma aya na ƙarshe, subhanallazi biyadihil malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. To daga wannan aya na ƙarshen za a fara rubutun. In an yi bismillah shi za a fara rubutawa, sannan sai a rubuta innama amruhu, a rubuta aya na sama da shi. Haka za a yi. Wanda dai ya san yadda ake rubuta Yasin a juye, yawwa, juyayyen Yasin daga ƙarshe ake ɗaukowa fara rubutun. To haka za a yi rubutun. Sannan kowane minjaye idan an zo a rubutun za a buɗe minjayen. Idan an buɗe minjayen sai a rubuta sunan wanda ake so a cikin minjayen. Sannan haka aya ma, kowane aya idan aka zo za a rubuta, ba za a sa ayan ba, za a yi buɗe shi a rubuta kaman O haka a cikin shi, kaman cycle, sai a rubuta sunan wanda ake so. Haka za a yi rubutun har a gama. To idan an gama sai mutum ya wanke, ya yi niyya. Idan ya wanke rubutun sai ya niyya Allah ya juyo mai da hankalin wani ko wacce kanshi. Eh, wanda ka rubuta sunan shi dai a cikin minjaye da ayoyin ko sunanta. To haka za ka yi, sai ka wanke, ka yi niyya, sai ka shanye. Washe gari ma ka yi haka, haka za ka yi. Kullum za ka dinga rubuta Yasin ƙafa ɗaya, kana wankewa kana sha har tsawon kwana 7, sati ɗaya kenan. Kuma ana fara yin rubutu ranar Juma'a ne. To insha Allahu ta'ala, wallahi bara ma a cika satin ba, Allah zai juyo da hankalin wanda ake so, ko mai gidanka ne, ko yaronka ne, ko wani ma'aikaci, ko masoyiyarka ce, insha Allahu za ta juyo kanka, ku ci gaba da soyayyanku yanda kuka saba. Kuma 'yan uwa, kamar yanda na yi bayanin haka za a yi aikin. Sannan idan ana rubutun ana sha a kullum, idan an rubuta an sha, to sai a samu gyaɗa, gyaɗa haka ɗanye, sai a ba wa yara sadaka. To insha Allahu ta'ala za a ga biyan buƙata.
To ma'assalam, anan muka zo ƙarshen wannan bidiyon, wannan sirrin da muka bayar, sai mun sake kuma fitowa da yadda Allah ta'ala. Masha Allah.